Wannan shi ake kira da gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Labarin wata budurwa ce da ya karaɗe shafin sada zumunta. Wato al'amarin dai akwai ban mamaki da ban ta'ajibi da kuma tsantsar rashin hankali da rashin wayo a ciki da wasu mata suke nunawa. Wannan wata budurwa ce a dai Najeriya wacce suka haɗu da wani saurayi a kafan sadarwar nan ta Instagram, suka ringa zantuttukansu na soyayya, wanda daga bisani soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Ana haka suna zaune, wani lokaci saurayin nan sai ya gayyace ta can jihar Legas, wato kudancin Najeriya, inda budurwar ba ta yi wata wata ba ta nuna masa bata da kuɗin motar da za ta biya ta je can Legas. Ya ce mata babu matsala, ko aro ne ta ara ta zo Legas, zai bata wasu kuɗaɗe masu nauyi, kazalika zai bata kwamfuta da wayar hannu wanda za ta ma yo guziri da shi ta dawo. Ita kuwa budurwa daga jin za a bata kwamfuta, za a bata waya ta hannu, kazalika kuma za a haɗa mata da kuɗaɗe. Dandanan fa ta shiga lungu ta shiga saƙo, ta nemi kuɗinta ₦10,000, inda ta yi abin da ake kira transport, wato kuɗin mota, ta yi tattaki zuwa Iko ikon Allah, wato jihar Legas, inda ta kai wa shi wannan saurayi nata ziyara. Wannan dai budurwa ta kashe ₦9,000 kafin ta riski wannan saurayi nata a birnin Legas. Amma abin da zai faru, ku biyo mu. Bayan saurayin nan dai ya zo ya ɗauke ta, ya je kai ta ɗakin da yake kwana. Wato dai a gurin saurayi za a iya cewa nama ne ya faɗi gasassa, domin dama ya daɗe yana ta ƙoƙarin yadda za a yi ta zo, yanzu kuma ya shawo kanta. Amma abin haushin, saurayin talaka ne fitif, bai da ko sisi, bai ma da aikin yi, hakan ya saka ba ma shi da kuɗin motar da zai iya tura mata ta zo. Sai ta hanyar yaudara ya sa ta ta ranto kuɗi, ta kuma yi tattaki tun daga jihar da take har zuwa jihar Legas mai bala'in nisa. Wannan saurayi dai haka suka zauna da wannan budurwa cikin wannan ɗaki, a ci da ƙyar a sha da ƙyar. Kai da kai baƙuwa ya kamata ka tare ta, ta kuma samu dukkan wani tarairaya da dukkan abin da take buƙata na more rayuwa. Amma ina, haka dai a ci da ƙyar a tashi da ƙyar. Da ƙyar budurwar nan ta kwana 3, kazalika a wannan kwana ukun ya mai da ita yadda ka san matarsa. Duk lokacin da ya ga dama, wato haka yake binta, abin dai ba a cewa komi. Amma sannu a hankali dai wannan budurwa dai haka ta jure ta haƙura, duba da cewa akwai alƙawarin kuɗaɗe da yi zai bata da waya da kuma kwamfuta. Haka dai wannan budurwa ta yi jigum ta ci gaba da dakon wannan rana. A kwana na uku, bayan ta yi kwana 3, a rana na huɗu ne take so za ta tafi. Wannan saurayi cika alƙawari sai ya gagara. Abin fa da ya ɗauko ya bata ₦1,300 shine abin da ya iya bata. Kar da ku manta, ₦9,000 ta biya kuɗin mota har zuwa wannan gurin da yake. Amma wannan kuɗi da ya bata shine iya abin da iya ƙoƙarinsa yake gani zai iya bata. Shin ta wace hanya za ta bi ta koma gida bayan gashi dai kuɗin ma aro shi ta yi? Kazalika in ta koma gida, ya za ta iya biyan kuɗin da ake binta? Lallai kam wannan ta shiga uku sau tara. Lallai kam an ce son zuciya ɓacinta. To wannan dai shi ake kira gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Lallai kam wannan al'amari ne da ya kamata a ce da yawa daga cikin al'umma suna ankara, musamman 'yan uwa mata, duba da cewa wani lokaci akan yi wasa da tunaninku da ƙwaƙwalwarku, ko kuma garin kuna son abin duniya ba kwa kallon wani tudu wani gangare ake bi wajen haɗa muku irin wannan tarkon. Domin dai irin wannan abu ya sha faruwa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ko a nan arewacin Najeriya kaga wata ta taso daga wata ƙasa ko kuma daga wata jiha ta zo ba tare da ko sisi ba, kaga ƙarshe sai da bara take neman komawa gida. Ƙarshe ba ma batun abin da za ta ci ko abin da za ta riƙe ta koma ba, a'a, abin ma da za ta yi na kuɗin motar komawa shine abin da take nema. Lallai kam da yawa daga cikin maza, musamman a social media, ba za mu ce duka ba, ya kamata ku fahimci wasu mayaudara ne, wasu kuma sai dai su yi amfani da damar da suka samu ta social media su ɓoye zahirin kalar su, su yi amfani da damar su tatse ki ko kuma su ƙwace na jikinki, ke kuma garin neman ƙiba sai ki nemo rama. Allah Ubangiji ka kare mu daga faɗawa sharrin irin waɗannan mutane, mata kuma a kiyaye kukan kurciya.